Ma mace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga baruran yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha. Kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba yafi wannan. Wallahi yafi wannan. Wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta an ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa.
Wannan shine kaɗan daga cikin bidiyon Sheikh Professor Makari da yake trending, kuma ya jawo cece kuce da yawa a faɗin Nigeria. Kaɗan daga cikin mutanen da suka yi masa raddi shine irin su Sheikh Dr. Ahmed Gumi.
Ƙarya yake yi kuma Dajjal ne. Dajjal ne, bai halatta. Ai in mutum na cikin tsanani, da tsoron Allah ake neman mafita daga tsanani. Shi yasa Allah ya cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
A halin yanzu dai wasu malamai da yawa sun fito suna bin bayan Professor Makari, kuma sun fito sun kare shi, har suka ƙara cewa ba shine mutum na farko da ya fara faɗan wannan abu ba. Kuma bugu da ƙari akwai malaman da su ma suka fito suka yi Professor Makari raddi, suka nuna rashin yadda akan abin da ya faɗa. Har yanzu dai abu ɗaya zan yi, zan je na yi posting ɗin complete videos ɗin wa'azuzzukan gaba ɗaya guda biyu a page na Instagram, kowa ya je ya kalla. Amma dai fata na zan so a ce malaman mu sun zauna sun haɗa kai sun gaya wa mabiya magana ɗaya. Domin marasa zurfin ilimi su za a bari suna yin lilo. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗe kan malaman mu, ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a Najeriya. Allah ya sa mu dace.